Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Mutane na, barkanmu da dare, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wato mutanen da suke ta tambaya, Mai Diwani baka nan, baka ofis, muna zuwa sai a ce kana gida, baka yawan shigowa, amma kuma ayyuka basa tsayawa, ya kake aiki? To musamman akwai Usman Musa Ado, wanda alhamdulillahi a jiya Laraba ya zo ƙafa da ƙafa, ya zo ya same ni har gida domin kawo ziyara da kuma tambaya. Allah ya saka da alkhairi, kuma da fatan ka je gida lafiya. Akan cewar ya nake gudanar da wato aiki, kusan ya ɗan jejje can ofis ɗina sau biyu, kuma sai dai a ce bana nan, ina gida. To shine ya zo gida domin ya ga ya nake gudanar da aiki. To alhamdulillahi, na ce to ai haƙuri, insha Allahu ta'ala zan nuna muku yanda ake gudanar da aiki. Da farko dai shi kowa ya san a harka ta social network ana buƙatar kayayyakin aiki da ɗan dama, musamman waya mai kyau. Wayarka gaskiya ta ɗan kasance mai ɗan ƙwari-ƙwari. To daga nan kuma sai ka nemi light. Ni ina ɗan amfani da light wani ɗan ƙarami haka, ga shi dai na kunna ballantana in nuna muku tunda dare ne. To sai mutum kuma ya nemi wato tripod, ko babba ko ƙarami, daidai yanayin ƙarfinka dai inda zaka iya riƙe wayarka. Sannan kuma mutum ya nemi mic, wireless microphone, kamar wannan kenan. Mutum zai iya siyan mai biyu ko mai uku. To da yake ni da mai biyu nake aiki, wanda yake shine zaka jona shi da jikin wayarka, sai ka saka shi. Ga wanda nake amfani da shi, kun gan shi, kun gan shi guda biyu, mai biyu ne. Kun ga guda ɗaya, kun ga ɗaya, to mai biyu ne. To idan ka nemi light, ka nemi mic, ka nemi tripod, to akwai kuma wannan green, zaka samu ƙyalle wanda yake green, wato kore kenan. To shima sai ka siye shi, wanda zaka saka shi a baya kamar haka da kuke gani, kamar haka. Idan ka nemi wannan, sai ka ɗaure shi, ka kafe shi kamar yanda ka ga na kafe shi a bayan daidai haka. To idan ka nemi wannan, kamar yadda na faɗa dama akwai waya mai ɗan ƙwari, wacce take fitar da hoto da bidiyo da kyau. Idan kayi wannan, sai ka zauna ka shirya bidiyo ɗinka kamar yanda nake yi. Kuma ana so a samu guri wanda yake ba shi da yawan hayaniya haka, ko kamar ofis, shago haka. Da yake na ɗan fi yi a shagona, da yake yana gefen titi, to amma kuma ba wai waje ne na zirga-zirgar yara sosai ba. To sai ka zauna, sai ka shirya abunka. Idan ka shirya waɗannan abubuwa, sai ka nemi CapCut. Idan kana da wato idan kana da shi, shikenan. In baka da shi, sai ka shiga Play Store ko App Store, sai ka sauke shi, CapCut ɗin. Idan ka sauke shi, Sai ka fara aiki da shi kamar haka. To ku biyo ni. Yawwa, mu kalli yanda ake yin wato shi ainihin editing ɗin. To mu shiga, ga shi nan. To kun ga ga CapCut kamar yadda na gaya muku, ga shi. To mu taɓa shi. To kun ga ya kawo mu, sai mu danna new project ɗin nan, ga shi. Kun ga ya shiga new project, kun ga ya kai mu ga bidiyoyi, ga su nan, ga su nan, dukkansu waɗannan bidiyoyi ne, kun gan su? To shi kenan, mu dawo mu zaɓi wanda yake da blue, green background, wato sai mu wannan koren ƙyallen da nake gaya muku. To ga shi nan, ga shi, sai mu taɓa shi wannan. Kun gani? Add ɗin nan, add, ga shi add, sai mu taɓa add. Kun ga ya kai mu, ga shi misali, kun gani? To sai mu ga ya za a yi mu iya yankewa. Idan gaba kake, idan nan misali farko kake so ka yanke, ka sake shi, sai ka tsaida shi daidai inda kake so ka yanke. Misali nan zan yanke, kun ga wannan, kun gan shi inda aka sa edit mai kamar almakashi ɗin nan, sai mu danna shi. Idan muka danna shi, ga wani abu nan mai alamar kamar comma guda biyu, ɗaya ya nuna hagu, ɗaya ya nuna dama. Kun ganta? Ga shi, kun gan shi, ga shi, kun gan shi, kun gan shi, flip, ga shi, ina jin dai haka yake ko? To sai mu danna shi. Kun ga mun danna shi? To tunda dai farko za mu yanke, sai mu taɓa farkon, ga shi, kun gan shi, ga shi na taɓa ko? Ga shi na taɓa, ga delete. Shi kenan, mun yanke farkon. Ka gani? To shi kenan, sai mu kuma tafiya, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi can ƙarshe. To idan bidiyon ka ya zo ƙarshe, ka gani yana rubuta wannan CapCut ɗin, ka gani? Tap to edit text yana rubutawa. To za ka jawo shi daidai nan, sai ka yanke shi. In ka jawo shi daidai haka, ka gani? Ka gani yanda na ajiye shi? Ka gani inda na ajiye shi? Ka ga ya bayyana a kan allo na? To ka ga nan daidai nan wajen ƙarshen sa, sai in taɓa. Ka ga ya nuna maka gurin da ya kamata a yanke, ga editing, ga delete nan, sai ka taɓa shi kawai ka yanke shi. To ka ga bidiyon ka in ya zo ƙarshe ba zai maka wani, ba zai nuna maka wannan abun nan ɗin. Bari ka gani, kawai tsayawa zai cik. To ka gani? To abin da za ka yi nan ma, sai ka ga ai gaban yana da kyau ka yanke shi ya zama daidai wa daida, wato gaban kenan. To shi ɗin dai za ka danna wannan, sai ka danna shi. Sai ka kuma danna waɗannan abubuwan mai kama da comma comma ɗin nan, sai ka danna. To ka ga tunda can gaba za ka yanke, ba ka da buƙatar sai ka taɓa shi. Ka ga ya faɗa, ya nuna don kanshi. Sai ka danna delete ɗinka. To ka gani misali. Ka gani? To ka gama wannan editing ɗin na abun nan, sai ka yi exporting, ga shi nan. Ga shi, sai ka danna export. Exporting yake yi, sai ya kai exporting. Kuma wajen exporting a yi haƙuri, idan za ka yi aiki da CapCut, ka sa wayarka a jirgi, saboda in mutum ya kira ka, ka ɗaga kiran, to ya katse ya dawo baya. Yawwa, to ka ga ya kai 100, shi kenan, sai mu danna done ɗin nan. Shi kenan, ya ajiyu, ya ajiyu. To sai mu ƙara danna new project ɗin nan domin kuma mu ga me ya kamata mu yi. To a da yana kan hoto, yana kan bidiyo, to sai ka dawo da shi kan hoto. Sai mu taɓa nan. To kun ga yanzu nan duk hotuna ne. To dama ka je ka nemo.
Hoton background ɗin ofis ɗinka, ko ka sa an ɗaukan maka, ko ka sa an maka zane, ko ka sa AI ya yi maka. To dai ga shi nan, sai ka dubo daidai inda kake zama program ɗin, sai ka dubo daidai hoton gurin. Nan dai duk ga shi hotuna ne. Muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya. Sai ka dubo, sai ka dubo. To ga shi, kun gan shi? Wannan shi ne background ɗin ofis ɗina. Kun gan shi? Sai ka danna, ka ga ya baka alama nan, add ɗin nan, sai ka danna shi. Shikenan, ka ga ya bayyana ko? To idan ba a manta ba, a ɗazu na ce muku wannan editing ɗin yana bayyana a kan allo. An san kuma inda za a je a goge shi. To ga shi mun zo mun taɓa, ga shi mun goge shi. To ka ga add overlay ɗin nan, sai ka danna shi. Add overlay, sai ka danna shi. Overlay ne na farko wannan, add overlay, sai ka danna shi. Sai ka dawo kan bidiyo ɗin, ga shi, sai ka dawo kai. To ka ga wannan bidiyo ɗin da muka yi editing ɗin shi, muka yanke gaban shi, muka yanke bayan shi. Na ma manta ban nuna muku yadda ake ƙara murya ba, to amma a wannan zan nuna muku. Danna shi, to danna add, ka ga ya bayyana. To sai ka zo ka gyara shi daidai yadda kake so. Gani? Ni in kai haka duk lafiya lau ne, ka ƙaro shi. In kuma da yake ni tunda background ɗina akwai rubutu na anet, ka ga ba zan rufe rubutun ba saboda ya bayar da daidai wa daida. Sai ka ɗan jawo shi ƙasa haka, sai ka daidaita shi, ka ɗan sassaita shi, ka ɗan sassaita shi. Ka ga yadda ake ƙaro murya, volume, ga shi. Ka gani? Yawwa. To tunda dai ga hoton, ga shi mun saka wannan background ɗin, to ya za a yi mu cire shi ya zamana a gurin ake? To duba a nan ƙasan nan, nan za ka zo ka yi duba. To mu tafi a hankali, a hankali. To ka ga remove BG ɗin nan, ga shi, to shi za ka taɓa. Ga shi nan mun taɓa shi. Ka ga babu ruwanka da wannan, babu ruwanka da wannan, wannan kawai za ka taɓa. Ga shi mun taɓa. To ka ga wannan abun? To sai ka jawo shi, ka ga ka dawo da shi gefe. To ka ga nan gurin, a nan za ka saita duk abubuwan da za ka saita. Ka gani? Amma so kake ka mai da shi dodo. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? In ka dawo da shi, ka ga ya dawo inda yake. Ka sassaita shi, ka cire shadow, ka cire shadow daidai yanda kake gani. Kai za ka sarrafa abunka, ka cire shadow daidai yanda kake ganin ya yi. Sai ka danna nan. Shikenan. To sai ka dawo kan wannan background ɗin naka, sai ka danna shi. Ka ga zai baka alamar ka ƙara, sai ka jawo shi, ka ja shi yayi daidai da hoton. Ka gani? Ka gani? Ka saita shi. To sai ka dawo da shi. To ka gani? To ka ga har ka cire. Ka gani? Shikenan fa, ba wani abun wahala. Idan aka bi a hankali, ka ga gashi nan yana ta tafiya. A hankali, a hankali za ka ga. Shikenan, sai ka danna export. Ka ga gashi nan yana tafiya. Shikenan, Ka yi editing, ka ƙara murya, ka yanke, ka kuma cire green background. In Allah ya yarda, wani lokacin in na ƙara samun dama irin wannan da daddare, zan samu in koya muku yanda ake sa logo da yanda ake ƙara haske da yanda ake rubutu wanda za ka ga ka watso shi ɗai-ɗai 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 haka, sai ya zo ya haɗe ya ba da abin da kake so. Duka insha Allahu ta'ala zan koya muku shi kuma zan nuna muku yanda ake. Dama dai na san an iya, amma dai ana ƙara tunawa. To ga shi nan yana tafiya. To kun ga ya kai 100, sai mu jira shi har sai ya ba da wannan done ɗin, sai mu danna done. Shikenan, editing ya kammalu. Da fatan an fahimta kuma an ji daɗi. Wanda ya ji daɗin wannan bidiyo namu, ya daure ya mana subscribe, ya kuma danna ƙararrawa, sannan ya sharing zuwa ga bayin Allah waɗanda suke da sha'awar su iya editing su ma su koya. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shikenan, ka ga yanda ake editing, kuma za ka watsa shi duk inda kake so ka watsa, kuma duk irin wato background ɗin da kake so ka sa, wanda ya kama da ofis ɗinka, wanda ya duk dai irin dai inda kake so ka sa shi za ka ɗauko ka saka. Idan kuma ba ka da shi, to shi ma sai ka shiga Vidmate, sai ka nemi irin kalar background ɗin da kake so, sai ka yi searching ɗin shi kawai, sai ka sa kamar yanda kuka ga na nuna muku. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ina godiya da masu bibiyan mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.